Shugaba Tinubu ya tsige Janar Christopher Musa da sauran manyan hafsan tsaro. Shugaba Tinubu ya rantsar da Farfesa Joash Amupitan a matsayin sabon shugaban INEC. Sojojin Najeriya sun fatattaki harin Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabashin ƙasar nan. Matashi ɗan asalin jihar Zamfara ya lashe gasar ƙasa da ƙasa a taron ƙirƙire-ƙirƙire na birnin London. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannan ku da sake saduwa da mu a takaitattun labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire Janar Christopher Musa daga matsayin shugaban rundunar tsaro tare da sauran manyan hafsoshin soja. A cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Sunday Dare ya fitar, ya ce an naɗa Janar Olufemi Oluyede a matsayin sabon shugaban rundunar tsaro ta ƙasa, Manjo Janar W. Shu'aibu a matsayin shugaban rundunar sojojin ƙasa da Air Vice Marshal SK Amede a matsayin shugaban rundunar sojin sama, yayin da Rear Admiral I. Abbas ya zama sabon shugaban rundunar sojin ruwa. Tinubu ya yaba da jajircewar tsofaffin hafsoshin tare da ƙarin sababbin jagororin su tabbatar da tsaro da ƙwarewar soja. Shugaban ƙasa Tinubu ya rantsar da Farfesa Joash Amupitan San a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. A wajen bikin rantsuwar da aka yi a fadar shugaban ƙasa, Tinubu ya umarci sabon shugaban da ya kare amincin tsarin zaɓe tare da tabbatar da gaskiya da adalci a dukkan matakai. Sojojin Najeriya sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP da suka kai hari a wasu garuruwa na jihohin Borno da Yobe. Rundunar sun bayyana cewa an kashe 'yan ta'addan sama da 50, an kuma kwato makamai da dama a ƙarƙashin aikin soji na Operation Haɗin Kai. Hedkwatar tsaro ta yaba da jarumtar sojojin tare da tabbatar da cewa rundunar za ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin jama'a a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Matashi ɗan asalin jihar Zamfara Nafi'u Adamu Mai Gari ya samu lambar yabo ta duniya a gasar Next Gen Innovation da aka gudanar a birnin London. Nafi'u ya ƙirƙiri manhajar Eagle Medvi wacce ke taimakawa wajen tabbatar da ingancin magunguna da kuma sauƙaƙa samun kula da lafiya a yankunan karkara a dukkan faɗin jihar. Ya bayyana cewa wannan na'ura alama ce ta ƙwazon matasa 'yan Najeriya tare da alƙawarin kafa shirin horar da matasa a fannin ƙirƙire-ƙirƙire a jihar Zamfara. Bisa ga dukkan alamu, gwamnan Zamfara Dauda Lawal na jam'iyyar PDP mai mulkin jihar ya canja ƙudurinsa na ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC a wasu sabbin matakai da aka ga gwamnan yana ɗauka a halin yanzu. Alamu ne na cewa ya canja shawarar barin jam'iyyar ta PDP wadda ake ta raɗe-raɗin cewa zai fice ya koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Wakilinmu da ke bibiyar wannan batu ya ruwaito mana cewa an ga gwamna Dauda Lawal da mukarrabansa suna gudanar da tsare-tsare da shirye-shiryen zaɓen jam'iyyar PDP na ƙasa a Abuja, babban birnin tarayya. Tuni dai ake ta raɗe-raɗin cewa gwamna Dauda Lawal zai bar jam'iyyarsa ta PDP zuwa APC, inda har ma aka ce ya yi ta bibiyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima domin su sahale masa shiga jam'iyyar ta APC. Amma dai aka yi zargin cewa wasu kusoshin jam'iyyar APC a jihar Zamfara sun nuna kafar angulu akan wannan batu. To masu kallon mu, duka duka ƙarshen labaran kenan na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanin labaran. Shugaba Tinubu ya tsige Janar Christopher Musa da sauran manyan hafsan tsaro. Shugaba Tinubu ya rantsar da Farfesa Joash Amupitan a matsayin sabon shugaban INEC. Sojojin Najeriya sun fatattaki harin Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabashin ƙasar nan. Matashi ɗan asalin jihar Zamfara ya lashe gasar ƙasa da ƙasa a taron ƙirƙire-ƙirƙire na birnin London. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.